يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku zanto tsayayyu wajen gudanar da amanar da ke hannunku lillahi don Allah. Sawa'un amana ce ta mulki na jiha, mulki na ƙasa, mulki na ƙaramar hukuma, mulki na wata masarauta ko na wata gunduma, ko mulkin gidanka tsakaninka da matanka da 'ya'yanka, ko mulki a ma'aikatar da kake kana da wani ɓangare na zartaswa. Shine ma'anar kunu qawwamina, ku zanto tsayayyu wajen sauke nauyin da aka ɗora muku, wajen sauke amana da ke kanku daidai ba tare da kuntu ba, lillahi dan Allah, shuhada a bil, sannan kuma kuna yin shaida tare da yin adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada kin waɗansu mutane ya hana ku yi musu adalci. Matukar kuna da kin mutane, kada kiyayyen nan ta ɗauke ku wajen sa ku ƙi yin adalci. Na'a, ka yi musu adalci shine daidai. Kamar yadda na faɗa a daidai wancan ayar, abinda ake nufi da adalci shine sanya abu inda ya dace. Kowane irin abu a sanya shi inda ya dace. Wannan yana daga cikin nauyin da yake wuyan kan kowane shugaba. Yayin da zaka ɗora wani a wata ma'aikata, ya zanto dacewa da cancanta da karatu da ƙwarewar aiki ce ta sa ka kai shi wannan wajen, ko ya goyi bayan jam'iyyar ka ko bai goyi bayan jam'iyyar ka ba. Yayin da zaka cirewa ne, ya zanto rashin sanin aiki, rashin sanin makamar aiki, cin amana ta sa ka cire shi, ba wai dan kasancewarsa dan opposition ba, ba wai dan kasancewarsa dan wani abu kaza ba. Wannan shine adalci, sanya abu inda ya dace. Duk abin da ba sa ba inda ya dace, babu yadda za a yi tafi daidai. Babu yadda za a yi ka kawo baturen gona ka kai shi asibiti ka ce shi zai kula da marasa lafiya, sannan ka ce za a zauna lafiya. Babu yadda za ka ɗauki likita ka kai shi zanto baturen gona ka ce za a zauna lafiya. Babu yadda za ka ɗauko medical doctor ka zo ka ce shine zai kula da tsarin birane da gine-gine yadda injiniyoyi suke yi, ka ce za a zauna lafiya. Kowane irin abu sai ka sa shi inda ya dace, kuma kowane irin mutum za a ba shi amanar jama'a ne saboda aikinsa, saboda sanin ya kamata, saboda kwarewarsa, sawa'un yana cikin jam'iyyar da ta ci zaɓe ko baya cikin jam'iyyar da ta ci zaɓe. Wannan shine ka'ida wadda da ita ne sama da ƙasa suka zauna da gindinsu. Ba dan wannan ka'idar ba da sama da ƙasa sun rushe, da ƙasar ta zaizaye, da saman ta rufto ta faɗo. Adalci. Ina fata an fahimta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada kin waɗansu mutane ya hana ku yi adalci. Allah ce i'dilu, ku yi adalcin nan, huwa aqrabu littaqwa, shine ke kusantar da bawa zuwa ga taqwa. Taqwa shine samun karo, samun katanga da za ta tsare mutum daga azabar Allah, daga fushin Allah. In dai mutum yana yin adalci, to yana ƙara matsawa kusa da garu ko katanga ta takawa, wanda zai samu karo tsakanin shi da fushin Allah ko tsakanin shi da azabar Allah. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah khabirun bima ta'malun. Ubangiji ta'ala shine mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihat, Ubangiji yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, lahum magfiratun wa ajrun azim, suna da gafara ta musamman, suna da lada wanda yake mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce kuma suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan kan su ne ma'abuta azaba. Allah ya tsare mu.